To yau za a yi ta ta ƙare tsakanin maganganu da suke ta yawo a social media. Maganganu suna ta yawo a social media cewa wai wani ya tsinci kuɗin wata baiwar Allah 'yar Tijjaniya, da ya tsinci kuɗinta kusan miliyan 100 sai ya mayar mata. Wai da ita 'yar ɗarikar Tijjaniya ne, hadimar waliyai ne. To da ya mayar mata, sanadiyar shi ɗan izala ne ma, kuma a izalar ma shi ɗan agaji ne, da ya mayar mata kuɗinta sai take cewa Allah ya saba a izala yake ba, sai ya ce mata a izala yake. Ita ce da ita maƙiyar Kabiru Gombe ne, maƙiyar Sheikh Abdullahi Balalau ne, amma yanzu tun da ya kasance ɗan izala ne kuma ɗan agaji ne, ta bar Tijjaniya ta dawo izala. To dama asali can ba 'yar ɗariƙa ba ce, za mu iya faɗan haka. In kuma 'yar ɗariƙa ce, to don Allah muna so a kawo mana hotonta ko a faɗa mana irin hidiman da ake, tunda an ce hidima take yi wa waliyai, to wasu waliyan take yi wa hidima? Sannan ina ne zawiyarta? In dai tana nan hadima ce cikakke 'yar ɗariƙa, dole tana da zawiya, tana da shehi, kuma duk wanda ta taɓa yi wa hidima ya kamata mu san wani shehin ɗariƙa ne ta taɓa yi wa hidima. Idan kuma haka bai faru ba, to mutumin da ya yi magana a gaban Sheikh Abdullahi Balalau maƙaryaci ne, ko kuma shi yaron da aka ce ya tsinci kuɗin shi maƙaryaci ne, ko kuma ita matar maƙaryaciya ne. Dole sai mun samu tabbacin a ina ta samo ɗariƙarta, domin ita ɗariƙa da izinta. Ta yi ita masoyiyar ɗariƙa ce ba 'yar ɗariƙa ba. Don haka ba zai zamana don masoyin 'yan ɗariƙa ya bar ɗariƙa a ce ɗan ɗariƙa ya bar ɗariƙa ba. Dama can tun asali ba ɗan ɗariƙa ba ne. Muna so mu sani asalin gaskiya da gaskiya. Ai kwanaki akwai wani yaro a jihar Kano da ya tsinci kuɗi ya mayar. Mun san shi, an san shi waye, an samu wanda ya mayar wa kuɗin duka. An matashin da ya tsinci kuɗin an san shi, an san wanda ya tsinci kuɗin, kuma duniya ta saida. To shin lokacin an tambaye shi wani aƙida yake? Kawai musulmi ne. Ta iya yiwuwa a ɗariƙa a samu musulmi kuma wanda yake aikin da Allah baya so. Ta iya yiwuwa a samu musulmi dan izala yana yin aikin da baya so. Yanzu mu tambayi kanmu, ɗaliban ilimin boko kan fin yawa, majority mazansu da matansu yan wasu aƙida ne? Amma abubuwan da ɗaliban suke a makaranta karantarwan izala ne ko karantarwar ɗariƙa? Karantarwar son zuciyarsu. A siyasa suwa suka fi yawa? Yau 'yan siyasa in an kasa halayyarsu da ɗabi'unsu da suke yi da yanayin tarbiyyarsu, karantarwar aƙidarsu ce? Da haka da Allah mutane in za su yi magana su dinga amfani da tunani mai kyau da kuma ilimi. Ba wai kawai ka zo ka faɗi magana ƙanzon kurege ka ce dan aƙida. Kuma sannan mutane su daina kambama aƙida fiye da musulunci. Wannan jahilci ne, mutum ya dinga kambama aƙidarsa fiye da musulunci, babu adalci a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi wayannan aƙidun ba, aƙidunsa musulunci ne kawai. In kana kirarin ahli sunna ne kai, to ya kamata ka fifita musulunci fiye da aƙida. Wannan shine shari'a. Amma idan ka ce wai sai ɗan aƙida kaza ne yake aikin alkhairi ko aikin sharri, to baka yi wa kanka adalci ba, ko a wata aƙida kake. Yana da kyau mu fahimta musulmai, mu zauna mu tsaftace musulunci da zuciyarmu, shine abin da ya rage mana. Ba zage-zage da kushe-kushe da kambame-kambame da tallace-tallace ba. Yanzu zamanin tallace-tallace ya wuce. Mu a ɗariƙa duk abin da kaga ya faru kawai min indillahi ne. Shi yasa yana daga cikin mu na ɗariƙa, shi Allah yana ko ina, ko ina da ka sani, inda ka sani da inda baka sani ba, Allah yana guri. Kuma ba abun da yake kasancewa sai da izinin Allah subhanahu wataala.